Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Ubangiji Madaukakin Sarki, salati da salami ga fiyayyen halitta baki ɗaya. Yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Fadar Sha'irai, shiri na musamman da aka samar da shi domin tattaunawa da sha'irai masu yaban shugaba alaihi salatu wasalamu a ciki da wajen wannan birni namu na Kano mai albarka. A wannan sati mun samu bakuncin ɗaya daga cikin sha'irai wanda suka shahara wajen gabatar da majalisi na yaban shugaba alaihi salatu wasalamu a wannan birni namu na Kano mai albarka, wanda kuma za mu koma gare shi domin ku ga kowa muke tare da shi. Sai dai muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri.
Masha Allah, ina godiya.
Da fatan an zo lafiya.
Alhamdulillah.
A masu kallo da sauraron mu sun san sau da yawa na san wannan fuska an riga an san ta, ba baƙuwa bace ba. To amma sha'ani na midiya da ake kallon mu kai tsaye a yanzu, wasu mai yiwuwa ya zama yau suka fara ganin fuska ɗin ma. Za mu so mu ji suna da kuma tarihi ko da a taƙaice.
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sunana Muhammadu Khalifa Sunusi, wanda nake unguwar Gyaranya, wanda ake min laƙabi da Mai Yabo. Wasu kuma su ce Sisi. To duk dai kowa da irin sunayen da suke tambara mana su na alkhairai kuma kyawun sunaye.
Alhamdulillah.
An haife ni a cikin birnin Kano, wanda na taso a tsakiyar birni kuma. Tsakiyar birnin kuwa ita ce unguwar Gyaranya, wanda local government ɗin Gwale local government kenan. To alhamdulillah, lallai a cikin tarihin rayuwata, kamar mafi sauƙi wanda na riski kaina a cikin wannan sha'ani kuma mafi wuya, kuma mafi daɗi, shine na yi gwagwarmaya iri-iri ta cikin rayuwa, wanda zan so ka tambaya, shin a tarihin rayuwa wani ɓangarori?
To misali, tunda magana ake ta yaban shugaba alaihi salatu wasalam, ka san yabo yana farawa ne daga karatu.
Na'am.
Yawwa, kamar ina aka yi karatu, gwagwarmaya ta karatu ita a yanzu ya kamata a ba da labari a kanta.
To, na To na farko dai tun daga gida, mu gidan almajiranta ne ko gidan makaranta ne.
tun daga gida. Yawwa, na'am.
Kamar mahaifin wato Malam Kabiru Gyaranya. Duk wanda ya san shi mutum ne ma'abocin hidima ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ma'abocin hidima ga Annabi. Sannan kuma ma'abocin kwaɗayi ne cikin son karatu da kuma sanya ga 'ya'yan wasu cikin karatu.
Na'am.
To kuma ina ga 'ya'yanka kenan.
Lallai kuwa.
To lallai na taso a unguwar Gyaranya, a nan na fara makaranta.
Na'am.
Wanda na yi makaranta ta tsangaya ta allo kenan. Ita ce wacce Malam Muhammad Ismail tun ban faɗin shekara 5 ba.
Na'am.
Za mu iya cewa muka fara wannan Makaranta.
makaranta.
Tunda duk wani ɗaɗan gidanmu zai taso lallai a unguwar Gyaranya sai ka ga wannan makarantar.
Na'am.
To muna cikin wannan yanayin makarantar, ana karatu, ana karatu, ana karatu, har dai na kai izu 25. Na kai izu 25 a wannan lokaci.
Na'am.
A rubutu na allo. Makaranta allo kenan.
Na'am.
To kuma zamani ya zo bisa kamar yadda ake samun ci gaba na ilimin na duniya, kuma sai to an buɗe islamiyoyi haka. To wacce ita ma islamiyya wacce na fara yi, akwai Malam Sagiru Muhammad a nan, shi ma gyaran yake.
Na'am.
Lallai mun yi makarantarsa a nan Gyaranya ta islamiyya wacce muke zuwa da safe zuwa azahar mu taso. To tafiya dai tana tafiya dai har na zo na riski makaranta ita ma a da ta islamiyya Abin da ya janyo canje-canjen kamar ita waccan makaranta ta Islamiyya na barota, sakamakon na shiga harkar karatun boko. A wannan lokaci kamar an samu abu makarantar boko, saboda mu da wuya ga an samu a boko sai mun ɗan samu ɗan wani abu na ɓangaren Eh.
karatun addini tukuna. Gaskiya ne.
Gaskiya mun taso a haka gidanmu. To wannan lokaci bayan na koma makarantar boko haka, to kuma sai zanto na samu canji na yanayin ita makarantar, tunda da safe ake yin ta. To kuma ga boko ita ma da safe ake zuwanta. To sai aka ɗauke ni, sai aka maida ni waccan ta Malam Abdulkadir Ali Ubadatti. Sai na koma ita. To a nan ne suka Alƙur'ani. Muka yi bikin sauka, kuma muka yi karatuka na hadisai, irin abubuwa dai wanda zai zamto cewa Ka ɗan samu ci gaba a ɓangaren kwaɗayi na yaban Annabi da kake yi.
tarihi da sauransu.
To mun ɗan samu ɗan wani abu a wannan ɓangaren.
Na fahimta ƙwarai.
Sannan after na gama sauka a cikin wannan makaranta ta Malam Datti, to sai na ga me ya kamata in ƙara nausawa a ciki. Tunda lokacin ina kasuwanci ma gaskiya lokacin. To duk na ajiye su, ina haƙura, ina harkar kasuwar kurmi, 'yan hula kenan. Ina harkar sai da huluna. To duk na haƙura da su sakamakon ga inda mahaifinmu ya fi ƙauna ko mu ma muka fi so haka ɗin. Tunda shi rayuwa ba ta gudana ko ba a samu ci gaba sai da ilimi.
Gaskiya ne.
Duk abin da ɗan adam zai yi, duk ƙanƙantar ilimi, in dai an yi shi, to za a ga amfaninsa kuma za a ga ranarsa.
Amfaninsa, Wannan haka yake.
Eh, za a ga amfaninsa, za a ga ranarsa.
Ƙwarai kuwa.
To muka ga cewa mu haƙura da wancan yanayi na kasuwanci, mu koma ga dangaren harkar ilimin. Ta fi mana alkhairi. To bayan na gama sauka ta Islamiyya, sai mahaifin ya ce to ai ba a tsaya haka ba. Lallai in yi ƙoƙari ɗan koma kamar ɓangaren makaranta ta buzu. Haka kamar Soro, zaure kenan ko?
Karatun soro.
Zaure muke ce masa. To a nan gurin mahaifina sai fara ɗauka ta ya kai ni gurin ɗan uwan kakata kenan. Kaka wacce ta haifi babana kenan. Ya kai ni gurin ɗan uwanta kenan. Shine Sheikh Malam Abdullahi Awaisu Madabu. Malam Abdullahi Awaisu Madabu limanci kenan.
Na gane ƙwarai, na gane.
Sai kai nan gurin. Da ya kai nan gurin ina zuwa ina ɗan karatuka haka dai ɓangaren ɗariƙa. Na ɗan sa littafi, dalili kamar mu gidanmu gidan ɗariƙa ne. To na ɗan sa littafi haka wanda zai sa ma in san me ma ita ɗariƙar da ake cikinta. Kafin in karɓi da ko after ma na karɓi ɗariƙa ne. To amma in ƙara wayewa da ɗariƙar kuma na karɓi ɗariƙar a wannan lokacin. To haka na sa littafi dai a wannan gurin Malam Abdullahi Usman Dabo. Ɓangaren yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To haka ma na ɗan sa irin su Ishiriniya, irin su diwanin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda ta nan gurin muke jin yadda suke dandatsawa Annabi Muhammad yabo. Eh, to wannan jin shauƙin yabon nasu yana ƙara zabarar da mu bisa to ga iyayenmu yadda muka ji suna gudana yaban Annabi.
Suna yi.
To hakan ta sa na jazabtu cewa in sa wa'annan littattafai a wannan guri. Wanda ko in ce malam ma Allah ƙara masa lafiya, Sheikh Malam Abdullahi Madabo.
An karanta su. Amin.
Shi ma me ya ce in sa wannan littattafai a wannan lokaci ma. Kuma sai na ji daɗi kuma ya daidai da abin da ya kwanta a cikin zuciya.
abin da take so. Gaskiya ne.
Na ɓangaren hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na karanta shi a gurin Malam Isa Zaitawa shi ma. Idan na je gurin Malam Abdullahi Madabo kamar ƙarfe 12 na rana, to haka zan baro gurinsa kamar ƙarfe 2. In na baro zan tafi gurin Malam Isa Zaitawa. Shi kuma Malam Isa mutumin mahaifina ne sosai, Malam Isa Zaitawa. Ko malami ne shi ma sosai. Wanda a gurinsa in muka zauna za mu ɗan samu littattafaka haka wanda za mu karanta, irin su Bulugul Maram, irin su Libabul Hadis, da iri irin littattafaka na tarihi siratun Nabi sallallahu alaihi wasallama. To duk mun yi ƙoƙari na taɓa a gurinsa sosai. Malam Isa Zaitawa. To bayan haka kuma da daddare in dare yayi, akwai Malam Inyas Awwal. Shi kuma a bayan gidanmu yake. Na farko shi ya ɗauke ni aboki, ni kuma na ɗauke shi malami.
Na'am, wato irin malaman nan ne sa'a.
Wanda za a yi a shekaru za ka iya samun kila kusan sa'anni ake da
ko kuma a ɗan kere maka ɗan lokuta. To ya ɗauke ni aboki, ni kuma na ɗauke shi malami. Ban isa in yi ma a amallar abokantaka da shi ba kullum, kuma ina kaddara shi bisa malami na.
Gaskiya ne.
Eh, kuma lallai ya ban gudunmawa sosai wallahi.
Allah sarki.
Sosai, ya ban gudunmawa sosai. Wani lokuta ko da waƙa ne zan ya kai masa ma in ce akan Allah kaga wata waƙa ne ka ganta yanzu haka na yi ta, nake so na rera maka ita ka ji me ya kamata a cire, me ya kamata a abubuwa. Kuma ya ban gudunmawa a wannan ɓangaren sosai, mutuƙar gaske.
Alhamdulillah.
Eh, sosai sosai. Sannan kamar ɓangaren a yanzu halin da nake ciki a yanzu, duk wa'incan makarantu da na yi su, na yi abun da ne shi da musamman karatu irin manya-manyan rujalan nan da akwai abubuwa da zaka je neman albarka haɗe da kuma samun ilimin a gurinsu. To har ga Allah albarka ta yi mana tasiri sosai a tare da waɗannan malumma da na bi su.
da aka yi Alhamdulillah.
Ko da ban daɗe ina karatu a gurinsu ba, to mun samu albarkarsu.
Alhamdulillah.
Kuma dama albarka ita ce gaba da komai a duniya.
Sosai kuwa.
Idan babu albarka a kowane abu ne, to ba za a riske haske a tare da shi ba.
Gaskiya ne.
To a yanzu akwai wanda mahaifina ya ƙara haɗa ni da shi. Sakamakon majalisai da suka yi yawa. Sakamakon baya waɗanda makarantu da nake zuwa duk ba majalisai sosai A lokacin gwagwarmayar majalisai sosai da nake fita.
a lokacin.
To yanzu kuma da majalisai suka yi yawa sosai, zan to malami ɗaya nake zaune a gurinsa a yanzu. Shine Malam Zangina. Wanda a yanzu a unguwar mu yake. A unguwar mu yake, wanda muke karatu da shi a nan kan titin Wujuju Road.
Na'am, wannan sabon titin da aka ɗan fara gyarawa yanzu ɗin nan.
Da
Kasance wanda ake da wanda ya daga kan gurin dutse setin KCC.
Na'am, wanda Abba Gida Gida yanzu yake ƙoƙarin Shi.
Kasance wanda ake gyara wannan, eh.
To a nan gurin masallacin yake. To muna karatu da shi, to har aka zo aka shigo da wannan aiki. To kuma aka tsaya aka yi nazarin ina ya kamata a nema a ci gaba da wannan karatu. To mahaifinmu ya rasu, to muka nemi ubanmu, wanda shine ubanmu a yanzu, wato babban wanmu. Muka neme shi, muka nemi izininsa na cewa Malam Zangi zai dawo nan gida ya ci gaba da karatu a gurinmu. Kuma cikin yadda Allah a yanzu shagon da muke zaune a ƙofar gida, a nan Malam Zangi ke ba mu karatu. Shi Malam Zangi almajirin Malam Aminu Sanda ne. Wanda Malam Aminu Sanda bai da almajiri irinsa, kuma uwa halifansa ne dai a yanzu, shi ke tura shi duk inda ma ba zai iya zuwa ba sakamakon tsufa ta Malam Aminu Sanda tun da ransa, to shi ke tura ya karatu. Ko to shi ne malamin mu a yanzu muke tabawa da shi, wanda Litinin, Talata, Laraba muke wannan karatu da shi.
Ake wannan akan sa. Ana zuwa yi karatu. Gaskiya ne.
Wannan shi ne ɗan tarihi na a taƙaice.
Gaskiya ne.
Eh.
A cikin tarihi ka kunshe min abubuwa da yawa waɗanda da asalin su tambayoyi ne.
To.
Amma alhamdulillahi, da na ji ka ambata cewa dama gida da aka taso na gida ne na ɗariƙa.
Na'am, na ɗariƙa ne.
Ɗariƙun sufaye na da yawa. Wace daga cikin ɗariƙu?
To ɗariƙar Tijjaniya ce.
Ɗariƙar Tijjaniya.
Ta Maulana Shehu Abdul Abbas Kudubul Makhtumi, Shehu Ahmadu bin Muhammadu Attijani.
Gaskiya.
Ɗariƙarsa ce.
To kamar ita me ita wannan ɗariƙa ta kunsa da kace?
To
Da ba kanta muke magana ba. Amma me ɗariƙa?
Eh, gaskiya ne. Eh, na ji daɗin wannan tambaya da kai mun, sakamakon yanayin yadda mutane suke ɗaukan ɗariƙar da kuma yadda waɗanda ba sa ɗariƙa suke ganin ta wani baƙon wani ko addini aka shigo da shi ko wasu abubuwa. Ba baƙon wani abu ne, abin da ke cikin ta ɗariƙar abu ne wanda addini ya tabbatar maka cewa ma a dinga yin sa. In muka duba ma Sayyidul Wujud kuma yana karanta shi kansa irin wurduduka da suke cikin ɗariƙar. Eh, kamar istighfari. Sayyidul Wujud yana istighfari ba tare da yau Allah zunubi ba, ba tare da Allah yau Allah wani abu ba. Ba abin da Annabi Muhammad ya yi na wata isma a duniya ko bai taɓa yin ta ba kuma ba zai yi ta ba.
Babu Gaskiya ne.
To amma yana istighfar ne dan me? Shukran lillah.
Gaskiya.
Idan godiyarsa ga Allah. Eh, idan godiyarsa ga Allah wanda Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin ta. Amma hailala, ko in ɗauko maka, bari in ɗauko maka ji muhallu, kamar muhallin nazarinmu da muke duba a ɗariƙa, wanda kamar zan ce Maulana Sahibul Faida Alhaji Ibrahim Yas Wanda a cikin littafin sa, wato Ruhul Adab, Shehu radiyallahu anhu yana cewa ya qulu Ibrahimu najril hajji Abdul Ilahi Badrun al-Wahaji min ba'di bismillahi thumma alhamdi lillahi zidol azim al-majdi. To ga gabar da nake so in zo maka, wacce ke cewa nasihatun minni ila ikhwani, nasihata gare ni da ƴan uwana. Nasihatun minni, nasihata gare ni, kaga akan kansa ba.
A karan kansa.
Yawwa. Ila ikhwani, kuma tare da ƴan uwana.
Uwana. Na'am.
Faltamsuku dariqati Tijani, ku yi riko da ɗariƙar Shehu Tijani, ɗariƙa mahadul fadli war ridwani, ɗariƙa ce ma'abociyar falala, war ridwani, da samun yadda Allah. Ya ce ususa, ita wannan ɗariƙa an asasa ta ne bi sunnati, a doron sunna, wal furqan, da alƙur'ani, ma'ana hadisi da alƙur'ani, a kanta aka kafa ɗariƙar Tijjaniya. Duk wani abu da yake cikinta, ba wani abu da ya saba wa Allah, ya saba manzan Allah. Istighfaru ne, wa qul astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, har izuwa ƙarshen ayar.
innahu kana
Kamar idan muka ɗauki hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin lobel hadisi, annabi ke cewa la ilaha illallah kalami wa ana huwa, man qalaha to dakhala aljannati, wanda ya faɗe ta zai shiga aljanna. Can wani hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam cewa la ilaha illallah, man qala la ilaha illallah dakhala hisni, wa man dakhala hisni amina min iqab. Haka la ilaha illallah an bato ne na Allah. In salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa da ni da mala'iku baki ɗaya muna yi wa wannan annabi na wa salati. Ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To ga idan ka ɗauki wannan abubuwa, su ne gundari ɗariƙar Tijjaniya. Istighfar za ka yi, wannan abubuwa guda uku da na lissafa maka su za ka yi da safi, su za ka yi da yamma. Sai wazifa, idan ka zo su za ka maimaita.
Cikin wazifa.
A cikin wazifar. To amma sai aka canja wani salo, shi ma kuma salati ne daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abinda zaka riska a cikin wazifa shi ne zaka riski Jawharatul Kamali. Ita ce babu a wancan lazumin safi, babu a wancan lazumin yamma.
Na Yamma. Na'am.
Amma sunansu salati. Bai da muka ɗauki mai dala'ilu, zaka ji salatai iri iri.
Ƙwarai ya kawo.
Ko?
Ƙwarai.
Allah sa Muhammadu adada ma fi ilmin lahi salatu da ta bi da mulkin lahi. Can yace Allahumma ashrabi salatu alaihi sudurana wa yassir biha umurana wa faraj biha humumana. Duk dai Allah sa Muhammadu sahibul husni wal jamali wal bahjati wal kamali wal bahai wan nuri wal wildani wal hur wal gurafi wal qusur wal lisan shahuri.
Ƙwarai kuwa.
Duk zaka ji sadatu sun yi salatutukan su iri iri Kowa saboda bisa me?
Daban-daban.
Dan samun wasuɗa zuwa halar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan arziki saduwa da sayyidul wujudi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kowa da ya ijtihadin sa sosai. Allah saka wa saratu mu da alkhairi.
Amin ya Allah.
Eh, wannan ita ce dariƙa Tijjaniya a taƙaice.
Kuma akwai waɗanda ana kira yan faida, wasu kuma ba haka ba, kuma daidai yan dariƙa ne. Nan kuma ina bambancin yake to?
To bambancin a nan abin da yake, duk ɗan ɗariƙa Tijjaniya, in dai ba Tijjani ka karɓi ɗariƙa, sunan ka ɗan faida, ko ka sani ko baka sani ba. Ko ka yadda kai ta ba za ka iya yadda haka kalla. Eh, wanda ka ga yana shiga wani shauni akan menene faida, ba wai bai shigo cikin layin ba. Idan kana so ka san abu, to ka fara shiga cikin abu, sai ka san menene shi. Na farko ita faida a fassarance, Ta kalma.
Ta kalmar.
Kwaranyi, fassara ta kwaranyi. Faida kwaranyi. To kwaranyen nami?
Yawwa, shine abin da dama.
To kwaranyi na alkhairi, alkhairin nami? Duk ɗan faidar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya samu wasu abubuwa da wanda ba dan faida bai same su ba.
Kamar?
Yawwa, na farko, akar makalla, duk ɗan faida, in dai almajirin Shehu Ibrahim ne, in dai almajirin Shehu Ibrahim ne, To za ka riske shi da kyakkyawar ƙaunar manzon Allah.
Na'am.
Faida kenan.
Na'am.
Tatacciyar ƙaunar annabi. Duk abin da aka gaya maka akan annabi Muhammadu baka kwakwantansa, in ji na mukami ne ko na soyayya. Duk ɗan faidar Shehu Ibrahim, to ba za ka riske shi ringa jin wani wai it ai annabi bai kai mukami kaza ba. A'a, dan faida ba ka riske shi a wannan ba. Amma sakamakon wanda ba dan faida ba, ba ka ji suna cewa ai ana kai mukamin annabi mukamin inda bai je ba.
Ana kai
Ina ne inda bai je ba? Ina ne gurin ma? Shi inda annabi bai je ba, ga mana ina ne, tunda kai ka ji ka gurin.
Gaskiya ne.
Ai wanda ya ga guri shi zai baka labarin guri.
Gurin. Gaske. Gaske.
Wanda ya san guri shi zai faɗi inda guri yake. To duk ɗan faida ba za ka riske shi na kwanto akan matsayin manzon Allah ba.
matsayin Na'am.
Wanda kai ma ka san cewa akwai wa'anda suna kwanto akan matsayin annabi.
A sosai ma kuwa.
Akwai ko babu?
A gashi na ƙarfafa maka maganar ka. Na san da su.
To kaga bambancin mu ta farko kenan guda ɗaya na baka.
Na'am.
Mu yan faida. Na biyu, duk ɗan faida Shehu Ibrahim zaka gan shi ya riƙe Alƙur'ani katamu.
Na'am.
Shehu Ibrahim a cikin ɗariƙa, a cikin sharaɗinta,
Na'am.
ana so a kulle yau kana karanta izu 2 na Alƙur'ani.
Mafi ƙaranci.
Mafi ƙaranci. Bari in baka misali. Wanda ya zo ce shi ɗan faida ne, baka riske shi akan wannan abubuwan da zan gaya maka su ba. Akalla mafi ƙaranci in gaya maka kamar guda bakwai, na gaya maka biyu. Bari in baka misali a cikin 'yan faidan mu na duniya, sai ka auna maka maganganun da na faɗa a irin abin da na faɗa a Alƙur'ani ya suke. Bari in baka na farko. Ɗauki Malamu Shehu Atiku radiyallahu ta'ala anhu. Idan ka je gidansa, babu abin da ake safa da ranar dare irin karatun Alƙur'ani.
Gaske.
Ɗauki gidan maulanmu Khalifa Muhammad Isiyaka Rabiu.
Khadimul Qur'ani.
Khadimul Qur'ani, ka ji fa.
In ce shi sunansa ma kenan.
To ka duba yadda yake hidimar Alƙur'ani. Ɗauki gidan maulanmu Shehu Ɗahir Bauchi. Ɗauki yadda ake karatu Alƙur'ani.
Gaskiya.
Akram kallah, ni na je Senegal, Kaolack, garin Shehu Ibrahim. Akram kallah, duk bayan lokacin sallah sai ka ji an saka Alƙur'ani. Ma'ana mutum ɗaya ya karɓa yana karatu Alƙur'ani before ai sallah azhur. Haka ta la'asar, haka ta magariba, haka ta isha, kan a shige ta sai an yi karatun Alƙur'ani.
Za a karanta Alƙur'ani. Na'am.
To wa'annan rujalan da na zaina maka su, ai su ne dai. Ka ɗauki Shoma Tijjani ‘yan mota, idan yana fassara Alƙur'ani sai ka ce kamar a gabansa aka saukar da Ƙur'ani, kamar a gabansa aka saukar da Alƙur'ani, saboda iya karanta shi da irin sanin ƙa'idodinsa da kuma ladabi. Idan zai karanta Alƙur'ani, Shoma Tijjani ‘yan mota, akram kallahu, wata irin ɗabi'a ya ɗauka irin ta Imam Malik.
Na'am.
Eh.
Wace ce?
Zaga Imam Malik duk sanda zai bada ilimi, musamman zai zauna zai karatu cikin janibin Sayyidul Wujudi, sai ya ci wanka, ya ci kamshi, ya yi shiga ado sosai, saboda mai girman wanda za a faɗa shi ne Annabi Muhammadu. Alƙur'ani zancen Allah ne da maganganu cikin Annabi Muhammadu. Haka za ga Shoman Tijjani ɗan mota, sai ya ci wanka ya yi kyau, sannan zai zauna zai ƙarancin Alƙur'ani kuma cikin ladabi. Domin Muhammadu Gibrima, shi Muhammadu Gibrima Su ma haka suke.
Gaskiya ne.
To duk shehunan namu irin su Shehu Sani Kafan Gasa, Shehu Mai Hula, iri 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 irin su.
Za a same su da mace Alƙur'ani.
Za ka same su da Alƙur'ani a tare da su, sun riƙe shi. Yanzu ayan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, ba wanda bai haddace Qur'ani ba.
‘'Ya'yansa.
‘'Ya'yansa ba wanda Maza da mata, ba wanda bai haddace Qur'ani ba.
Maza da mata.
Ba wanda bai haddace Qur'ani ba. Idan kuma sa misali ma a ciki akwai waɗanda ba su haddace Qur'anin ba, to ɗauki haka sa akwai, amma sun yi riko da Alƙur'ani kuma suna karanta shi. To duk mutumin da ke ɗan faidar Shehu Ibrahim, to za ka riske shi, in dai ɗan faidar Shehu Ibrahim ne, za ka riske shi da riƙon Qur'ani. Wannan kenan.
Na biyu, ƙauna ga sahabbai. Na gaya maka abubuwa guda biyu.
Wannan na uku.
Wannan na uku. A cikin sabon manzon Allah babu ɗaya da ɗan faida za ga yana zagin sa. In dai ɗan faida Shehu Ibrahim, ba za ka riske shi yana zagin sahabin manzon Allah guda ɗaya ba. Wanda kai ma na san za ka san cewa akwai wanda za ka suna zagin sahabban annabi. Na san kana da majiyar haka ɗin.
Wani abin an yi shi za ka kalle shi a matsayin keta alfarma ne.
Alfarma ce ta sabon manzo Allah. To mu ba mu da wannan rigar. Ko da akwai wani abu da ake maganganu ko akan sabon manzo Allah tsakaninsu da sahabbai da kaza da kaza, mu babu ruwan mu. Dalili, ba mu zamani da su ba, ba mu san su waye ba, ba mu san kuma ya suke a gurin annabi ba. Mu martaba kawai muka sani da girman su, martabar su muka sani kadai da girmama su. Sannan sai ƙauna ga waliyai. A aya alqur'ani da Allah ke cewa ala inna awliya'ullahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Can kamar hadisin da annabi yake cewa man adani waliyan adantu bil harbi. To za ga mun riƙe waliyai, ba ma rigima da su. Ba wai ɗan ɗariƙar Tijjaniya kaɗai ba. In dai waliyin Allah ne kai, to muna riƙe da kai, ko muna son ka, ko muna ƙaunar ka. Amma fa ni ka san masharabi na, na san masharabinka, amma ba zan ƙina ka ba, zan so shi. Amma ka san ubana, kuma ka san daga gidan da na fito, shine Shehu Tijjani cikin faidar Shehu Ibrahim. Wannan kenan. To lallai duk ɗan faidar Shehu Ibrahim ya so kowane wali.
Gaskiya ne.
Sai biyayya ga iyaye.
Na biyar kenan.
Iyaye suna da matuƙar tasiri
rayuwar kowane bawa.
Ga kowa. Wani tabaraka wa ta'ala yana ce mana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. To duk ɗan faidar Shehu Ibrahim yana ƙoƙari bisa biyayya ga iyayensa. I na yi, bari na bari. Ɗan faidar Shehu Ibrahim kyautata wa iyayensa daban take da wanda ba ɗan faidar Shehu Ibrahim ba. Ni yanzu kaga ba zan iya cin abu mai daɗi in ban mahaifina ba tun da ransa. Ba zan iya kai abu cikin gidana mai daɗi in ban mahaifiyata ba. Akram kallah. Ba wai ina so ina faɗa ne don in kwaɗaita al'umma, musamman ƴan uwana sha'irai, muhimmancin iyaye. Shi yasa muke ga mutane su samu jagora a cikin lamarin Allah. Dalili, jagororin nan namu da duk na gaya maka su fa suke nuna mana fa ba martabar su shehunan da suke nuna mana ba, martabar manzan Allah da abin da annabi ya zo da shi kamar biye iyayen nan. Suna nuna mana fa ita fa wannan shehunan namu ba fa wai martabar shehunan mu suna mana wai kansu ba.
Kansu ba.
Har martabar iyaye fa suna nuna mana fa bayan soyayyar manzan Allah, suna nuna mana martabar yadda za mu iyayen mu. Wannan ina faɗa ne, akram kallah, dan ƴan uwana sha'irai masoya manzan Allah, mu yi ƙoƙari mu riƙe iyayenmu da gaske kuma da hidimta musu.
Gaskiya ne.
Akram kallah, da wata rana mahaifina, bayan na gama gina gidana, sai ce, akram kallah, kai izinin a gina wannan gurin, kuma ka ba da damar cewa in zauna a wannan guri. Ga inda nake so in tafi in je in zauna a waje, amma ka ce nan kake so a zauna.
Ga Yanda kake so.
Akram kallah, zan zauna, amma idan zan zauna, sai dai in raba gidan biyu, ka ja rabi in ja rabi. Yayi dariya, ce ran sarki ya daɗe. Eh, ka san ni mahaifina, saboda girman kadarin sunan Halifa Muhammadu Sanusi, ya baya kira na da Halifa Muhammadu Sanusi, sai dai kira na da sarki. Ya ran sarki da yake ce mu, ya ce ran sarki da ya ce ni tunda ma mutum ne yana barkwanci da mu sosai. Ya ce a'a, ya ce ran sarki da a gidan sarauta sai sarakai. Ya ce a'a, karam kallah. Ya ce to ya zan yi in zo in zauna ni a cikin wannan guri da tile da komai da kaza abubuwa, kai kuma in baka a cikin wannan guri? Ya ce ni ne maka izini kuma yarjewa ta ce kuma na yadda zauna. Farin ciki na dai in ji ka kusa da ni.
Na ruwa ta sha.
Ba ruwa ta sha ba?
Ƙwarai kuwa.
Akram kallah, ka na zauna. Akram kallah, duk abin da mahaifina ya nema, Wallahi shi nake yi.
Gaske.
An zo gabar da mahaifina yake sanar da ni, ni yanzu wani tausayin ka nake ji, sai ɗawainiyar da kake da ni.
Allah sarki.
Tare fa da cewa fa ƴan uwana suna ɗawainiyar su ma sosai.
Kowa gwargwadon iyawarsa.
Ai ƴan uwana babu wanda bai bi mahaifina ba, kowa.
Allah sarki.
Kowa ya nemi albarkai malam, kowa a cikin su.
Allah sarki.
Kuma gashi ya ban mana baya ta yi kyau, kanmu a haɗe, muna cikin zaman lafiya, cikin kwanciyar hankali da ƙaunar juna da soyayyar juna. Ga ƙannan mahaifinmu suna son mu, muna son su. Kuma biye da muke wa mahaifinmu har yanzu, ka san bayan akwai tarkuna, bayan fa iyayen sun koma ga Allah, dole fa akwai ƴan uwansa fa, akwai jinin sa shi kai ba wajibin ka ne ka bi su.
Akwai
To su ma muna kan bin su, kuma ba za mu daina ba har sai sanda muka koma, kuma ƴaƴanmu za mu gwada masu, kuma ku bi iyayen, ku bi ƴan uwan naku, ƴan uwan.
Sosai.
To lallai ya ina ba da shawari da ƴan uwa sha'irai mu kula da girman iyaye. Duk yana cikin wannan dan faida.
Gaskiya ne, gaba ta biyar ke.
Eh, dan faida. Eh, riga idan zaka sa ta mai kyau, yi ƙoƙari iyayenka su sa su ma suna sa mai kyau.
su zama suna saka Gaskiya.
Eh.
Gaskiya.
Duk da ka ɗauka maka afuwa dai, ba wanda abubuwan ina faɗa ne da in kwaɗaitawa ƴan uwa muhimmancin iyaye. Da lokuta da yawa da na taɓa siyan shadda haka dai, gizna haka, sai na siya guda ɗaya, sai na ɗan kai ta gurin mahaifinmu, sai na ce, akan kalla, ga wata riga gizna kaza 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 kaza. Da ya taɓa, sai ɗan tambayi wasu daga ciki mutanensa, sai ce wannan shadda za ta yi nawa? Aka ce ai kaza ce. Sai ce a kira mun sarki. Ina zuwa sai ce wannan zafi ce da ita, ni ba na santa, ba na santa, ni ka bani kuɗi na kawai in ci nama, ka bani kuɗi na in ci nama, a kaso min shadda ni dai fara mai kyau. Sai da mahaifin yana son fara shadda da koren aiki. Wata rana zan je aka roƙa Allah na kana Da suka safar ya ce ai kayan Annabi Muhammadu ne.
Fari da kore. Gaske.
To kaga soyayya Annabi tun a gida.
Gaskiya ne, an ganta.
An ganta. Yana son annabi sosai malam nan, yana son annabi.
Allah akbar.
To shi yasa hakko da shi, to in zan yi wasu abubuwa haka, za gaskiya da wuyan ɗan yi wani abu haka ban nemi izinin sa ko ban ji na na abin sa.
A dole a ga albarka kuwa.
To dole mun ga albarka sosai.
Sosai ma kuwa.
Eh, mun ga albarka sosai, Ya yi samun albarka matuƙar gaske.
ma kuwa.
Wannan duk dan faida Shehu Ibrahim, wallahi in ka bibiya, ba ni kaɗai ba, ko wani ka kirawo zai ga maka haka ke zama da iyayensa lafiya.
Alhamdulillah.
In dai dan faida ne kai. To wani dan faida to mu sanya To ni dai gidana na sani dai.
Sai ya samu akasin haka. Gaskiya ne, sai gaba ta shida fa.
Eh, shi gida na sani. To ban sani ba ko wata mazabar wata ɗari su ma suna da nan. Sai to mu dai Allah mana wannan alfarmar gaskiya.
Gaskiya ne, kuma duk masu kyau ne.
Alhamdulillah. Sannan sai kamar riko da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yana cewa cikin littafin sa Jawahirul Ma'ani, yana cewa idan kun ji abu an ce na faɗe shi, ku auna shi da ma'auni na shari'a. Idan yayi daidai da
shari'a,
shari'a ku bi, idan bai daidai da shari'a ba ku ajiye shi, ba faɗi na ba ne ba. Shehu Tijjani ya faɗi wannan.
Ga wannan ake cewa dama shi bai taba, an ce shi bai taba rubuta littafi ba ko?
Riko da hadisi. To kowa da akwai maganganunsa, wannan ba ɓangare na ɓangaren malamai ne.
Mun je gaba.
Eh, wannan ɓangaren malamai ne.
Wasu da wanda suke kafa hujja cewa ya ce shi bai taɓa rubuta littafi ba, sai dai abin da ya faɗa ake rubuta.
Wannan ɓangare ne na malamai. Wannan shehunan musaratu mu sai kamata ka kira ku bani Wannan ɓangare ake magana da mu sha'irai.
Ka dai mutum.
Ka sani ba na shiga hurumin harkoki na wayannan na malamai. Dalili kuwa shi inda Allah ya ajiye ka tsaya a gurin. Kar ka ce sai ka kanka wani mukami wanda ba a cikin sa kake ba, ka tsaya inda kake.
Ba cikin Gaskiya ne.
Wannan shine adalci kuma shine abu wanda wannan tambayar da kai, in na ce yanzu ban sani ba na yi daidai.
Gaskiya ne.
Ko na ce ban sani ba na yi daidai. Ban faɗi ban faɗi Imamu Ali ko?
Gaskiya ne, to abin da ka faɗa shi ake kamanta magana shi sa.
Eh, kamar faɗin Imamu Ali yake cewa in aka tambaye ka abu ma ka ce baka san shi ba.
Shi ma ilimi ne.
Ilimi ne.
Gaske.
To gaskiya na samu rabin ilimi a nan gurin, kuma na ji wannan abin da kai mu. To alhamdulillah. To alhamdulillah. To kamar ɓangaren rikon hadisi, riko da hadisi.
Ɓangaren sallah fa.
Yawa, riko da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To wajib ne na fara shubar a riƙe shi da wannan abubuwa. Sannan riƙon ibada, sallah. Ai akan kallah a sharɗin Tijjaniya ma sallah akan lokaci wajibi ce. A Tijjaniya ma kenan. To a faida ma ba wani mai da aka sha wai ko wai waje zuba ake waje zuba ko wai aka ji mutum ma na ganin Wai ya shiga jazba wai ko abubuwa haka. Ai ba ma wannan wata jazba wai da za ta hana ka sallah, babu ita. Eh, ai sallah gaba take da komai, tunda sai da wujudi ya sa goshin sa yayi sallah. Wajibi ne kowa sai ya yi shi.
Gaskiya ne.
Sahabban Annabi sun yi sallah.
Gaskiya ne.
Shehu Tijjani ya yi sallah. Shehu Ibrahim ya yi sallah. Maulana Shehu Atiku ya yi sallah.
Gaskiya ne.
Shehu Gibrima ya yi sallah. Shehu Tijjani mota ya yi sallah. Duk sadatunan namu suna sallah, suna azumi. Wanda wa'anda Allah ya ba wa rubufi a cikin suna zakka, irin su Malam Isiyaka Rabiu suna zakka. To ai wajibi ne sallah, wajibi ce, dole ce sai ka yi ta a cikin faida, dole ce sai ka yi sallah. Kuma a cikin ɗariƙa ma mu a cikin sharaɗin makarɓata sai aka ɗauko a ga a cikin Islam. Ai yana da kyan musulmi ya ringa sallah a cikin jami'i.
Ƙwarai kuwa. Alƙur'ani ne ya kira.
Yana da kyau ringa sallah a cikin jami'i.
Ƙwarai kuwa.
To sai Shehu Tijjani ya ɗauko a cikin ɗariƙa sai ya kafa wannan sharaɗin dan ka abar waccan sunna ta Alƙur'ani da hadisi, sai kafa maka yi maka tokaciya da ita, dole ka sai ka abu.
ta Alƙur'ani
Idan ma kana tunanin wai a ɗariƙar wai lazumin ta wuridin ta wai mai yawa ne ko abubuwa, bai da yawa. Sai ɗauko hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma sai kafa da shi, sai sauke mana a cikin lazumin ɗariƙar ma. Yake gama hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce afdal a'mali ila Allah ta'ala adwamaha wa in qalla. Mafificin soyayya aiki a gurin Ubangiji madaukakin sarki, aiki ɗan kaɗan wanda za a dawwama ana yi. To ga mu a ɗariƙar ta ga lazimi ɗan kaɗan, amma ana dawwama ana yin sa har ila yawmil qiyamati. Sakamakon su ɗariƙun zaka riske su idan suna lazumin su, za ga ana iban awa 3 har azhar mata wata riske ka. To shi bai yadda azhar ta zo gurin lazumin sa ba, kan ba ta riski ka ce ma ai lazimi ya hana ka kai sallah wai a jam'i, a'a ba ta riske shi ba.
Shine hana
Da safe ne kana idan da sallah asubahi, sai ka idan ma da sallah asubahi, bayan sallah asuba kan rana ta bullo, kaga dole ma kai a jam'i kenan.
Gaskiya ne.
Za ka yi lazumin safi, haka azhur, haka la'asar, to duk haka dai abubuwa. To lallai sallah wajibi ce duk dan faida Shehu Ibrahim, kuma a haka muke.
Gaskiya ne.
Eh, haka muke mu yan faida, haka muke.
Gaskiya ne. Sai dai duk da mun ja lokaci, za mu dan barka ka dan sha ruwa ka huta. Za mu je mu kalli kasida da aka gabatar mana, sai mu dawo mu dora, don da akwai naga akwai bayanai sosai a bakin naka.
To Alhamdulillah, masha Allah.
Masu kallo da sauraron mu, mu je mu kalli wannan kasida mu dawo.
Ya ainihin ma'arifin aqwam shugaba, ainihin ma'arifin aqwam shugaba, da sunan ka Arramani, abin da ke rai kai ka sani, mai saka cuta da magani, ban yi kiwa in ta bayani a cikin adinani. Na ta buƙata ya Allah, abin da nake roƙa jumla, salati gurin manzan Allah, bijayi ɗauken shagala na buruyin Allah. Ainihin ma'arifin aqwam shugaba, Tijaniya riga ta ce, Abul Abbas nan kayi fice, dukan su waliyai ka zarce, Barama wakilin alara ce ruhi ta tace. Atiku ina zani na barka, kabuwa ya lita da ta sanka, Maula ya ma gaishe ka, Malam Kabir sha lamarin karafu ne a gabanka. Ainihin ma'arifin aqwam shugaba, Karima isarki da girma, na tunaki na da ɗayin yamma, Ummula sanai sannu Fadima, mujiki mama Alhaidar ma ku ne alfa.
Kiran ka makiyu ya ainihin ma'arifin aqwam shugaba, masanin shari'a da hakika, mai alfadari har da buraka, a baka sadika masa duka, gaban ka ba a mafifika kuma ba ni da fika. Alimu bisuril gaibu kake, gaibun gaibu cikakke, duk masani ka tattake, adili ba kiran ka nake, ni da kai na fake. Abinda ya buya yana gunka, na nesa kamar gashi gabanka, haka Rabbi ya shirya a gare ka, buya da zahiri a gurinka ɗaya ne la shakka.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa.
Insha Allah.
A Saidi Halifa, wannan kasida ta Ainul Ma'arifil Aqwam, kamar a dunkule, tunda yanzu ɗan baituka ne kaɗan muka saka wa masu kallo da sauraro suka kalla. A dunkule, wani sako ne a cikin ita wannan kasida?
Ita wannan saƙo a cikin wannan ƙasida na Kaita ma'ana cikin zaburar da matasa cikin shauƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Da kuma cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine ainihin masanin Allah, ainihin haƙiƙanin wanda ya san zahiri da baɗini.
Ainul Ma'arif. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Shine saƙon da na isar a cikinta.
Na'am. Gaskiya ne. Akwai tambaya wanda wani daga cikin masu kallo da sauraron mu ya aiko mana. Shine kamar tambayar yabawa ce ma.
Na'am.
Yana mamaki ya aka yi Halifa Sunusi ba a ganin shi cikin wasu abubuwa na rigingimu na sha'irai da ma sauran harkokin addini. Ya yi sha'awar ya za a yi shi ma a ce ya zama Halifa Sunusi. To kamar wani mataki Halifa Sunusi ya taka a rayuwa da har ya zama gashi yau akwai masu sha'awar zama Halifa Sunusi?
To, na farko akramakallah, jama'a da yawa da za ka riske ni bana shiga abubuwa da yawa. Duk inda masoyin Annabi yake muna son sa. In dai ka furta masoyin Annabi ne kai, za mu ƙaunace ka. Kuma za mu so ka, ba za mu ƙi ka ba. Amma dalilai da suke janyo mu ƙi mu'amala da kuma masoyan annabi ne. To amma ɗabi'u da suke gudanarwa suna kaucewa ɗabi'ar Annabi. To ita kuma ɗabi'a tana nasa ɗabi'a ne.
Idan ka abinda Bahaushe ke cewa zama da madaukin kanwa ke kawo farin kai ko?
Yawwa. Idan kana ɗabi'antuwa da mutum, soyayya Annabi, kana son Annabi, kana ƙaunarsa.
Kamar haka.
To ban ce ni ban da Wa'ana aibu ba ko wata matsala ba.
aibu ba.
Ka san da yawa ɗan adam baya gano wani abu nasa.
Gaskiya ne.
Sai dai a gano masa. To muna fatan duk wanda ya ga tamu matsalar, Allah ka ba mu masoya na gaskiya za su gyara mana.
Gaskiya ne, amin.
Yawwa, da yawa za ka riski gaskiya ni akramakallah abubuwan sha'irai ban fiya yawan shiga cikin sabgoginsu. Na farko, almar'u ya arifu nafsahu, mutum shi ya san kansa.
Gaskiya ne.
Ni na san kaina kuma na san yanayina.
Gaskiya ne.
To kafin mutum ya gudu ya guje ka, to kai yi ƙoƙari ka ratse masa. Me ko ratse masa? A'a, ba na son in yi mu'amala da Halifa Sunu saboda fushinsa. Ni ba zan abinsa ba. To ni tunda na san me fushin ne, to ba zan shiga ba.
Balantana ya abinda za a fusata ka.
Raina zai ɓaci. Tunda fushi ai ba abu ne mai daɗi ba.
Kuma ka ɓata ranka.
Ko?
Gaskiya ne.
Duk wanda ga ya fushi ai ba san ransa bane ba.
Gaskiya ne.
To yana da abubuwan da yasa ba na shiga sabgogin mutane. Wasu ɗabi'uka wanda muna yi masu Mu ne wasu sha'iran ɗabi'u da magoya bayan su kyawawa, amma mu ba ma ganin suna yi wa ragowar jama'a wannan ɗabi'u.
To amma kana shiga ƙungiyoyi na sha'irai haka? Kana da wasu ƙungiyoyi?
Eh, gaskiya ni bana ƙungiya.
Baka ta ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin sha'irai?
Eh, bana ƙungiya, illa wani ɗan ƙwarya-ƙwaryan foundation da muka ɗan buɗe shi.
Wanda wannan na gida ne?
Kwanan nan. Wanda shi ya ta'allaka iya 'yan Tijjaniya ne a ciki. Iya 'yan Tijjaniya ne a cikinsa, wanda shi ake kira da Durul Lafzi. Shi kuma wannan foundation ba wai ƙungiya ce haka wai za ka irin ƙungiyoyi
yadda ake sauran ƙungiyoyin sha'irai, a'a.
Wannan mu kawo naka in ba da na mu taimaka wanda bai da shi.
Gaskiya ne.
Foundation kenan.
Gaskiya ne.
Akwai kuma foundation nawa wanda da iyayensa a yanzu haka, wanda gaskiya na ba shi ƙarfi, wanda ake kiransa da Halifa Mai Yabo Foundation. Wanda akwai iyayensa irin su Alhaji Mustapha Haladu Mai Citta, irin su Alhaji Naziru Ciyaman Kyam, da iri-irin suna nan da yawa. Iyayen foundation ɗin wannan dai na gaya maka jigajigai ne. Wanda a ranar daren Arfa mun je kamar asibitin Murtala. Duk da su muka je, da irin su Alhaji Bashir Man Oil, da su iri irin su dai, ga su da jama'a dai sosai.
Daban-daban.
Eh, duk mun je da su, ga kuma shugabannin cikinta, irin su Malam Abubakar Gyaran Yawa da ake kiransa Malam Abba Sharu, da su Malam Sani, su Malam Turmuzi, su Malam Mu'awiya, su Malam Abba Yan Ganda, duk dai ga su nan dai, da su Malam Hafizu Dausayi, duk ga su nan dai. Duk da su Malam Naziru, su babban suna Ado, su Malam Abbas, duk dai sosai da abubuwa a cikinta, wanda ita wannan foundation mun kirkire ta ne don samarwa da masoya Annabi ci gaba a cikinta.
Gaskiya ne.
Ban kira wani sha'iri na ce shigo cikinta ba. Daga ni sai waɗanda suke abokaina.
Ake tafiya.
Eh, ka san Eh, duk ni wanda muke tare da su harkar yaban Annabi abokaina ne.
tare. Ai haka
Sai kuma iyayen gida su Naziru Ciyaman, su Alhaji Mustapha Haladu.
Ce gaskiya ne.
Duk dai su ne nake mu'amala da su.
Gaskiya ne.
Ba wani yaro ne
A gurguje, saboda mun cinye lokaci, duk da shirin namu dole dama sai an bi mu bashi. Akwai tambaya ɗaya wadda da ita zan rufe da ita. Sauran tambayoyin za a Na'am.
ai ban ƙarasa maka ba. To lallai wannan nasarar da muka samu a wasu ke sha'awar harkar mu akan suke cewa ina ma su ne wani. Akan kalla duk yadda na ganka zan maka mu'amala mai kyau insha Allah. Eh, kuma ni gaskiya ba munafiki ba ne ba.
Gaske.
Ban iya munafunci ba gaskiya. Akan kalla ban iya munafunci ba. Ko da wani sha'iri zai ji a ce na ce kaza a kansa, to dama na faɗa ne dan ya ji. Ai idan ba zan faɗa dan ka ji ba, me amfanin faɗa?
Babu.
To kuma duk ragowar sha'irai da zaka bibiye su za su ga maka wani ɗabi'a kaina. Ni ban iya gaskiya munafunci ba. Idan ka ɓata mun, zan gaya maka ka ɓata mun. Na gaya maka da tasufar mu gyara mu'amala.
Gaskiya ne.
Kuma ni ma in na ɓata maka, zo gaya mun.
Gaskiya.
In ne kuskure zan gyara. Ai ba masumi ne ni ba.
Ƙwarai kuwa.
Yadda nake jin an ɓata mun, ni ma zan iya ɓatawa. Eh.
Gaskiya ne.
Gaskiya na kiyaye wannan abin, gaskiya na abu haka.
Eh, to kaga wannan abu ne mai kyau ƙwarai da gaske.
Na kiyaye shi gaskiya.
Wanda zai sa zama
Duk abin da zaka ji an ce ma na ce ko ka ce ka ji na faɗa kanka, duk da dai zamani ya zo ga an sa mutum recording waya a ce faɗa kaza, to ai dama an faɗa ne dan ka ji din.
Ƙwarai da gaske.
Ba an faɗa ne don wani abu ba, dan ka ji din akai faɗa. Kuma duk abin da ka ji mun faɗa kan mutum, insha Allah idan ka bibi abin za gaskiya ne. Kuma mun faɗa dan ka gyara, ba na tozarci ba ne ba, ba na aibanci ba ne ba, a gyara ake buƙata kai.
Gaskiya ne.
Kuma an kaji akan mu gaya mana mu gyara, ko kai sako inda zai iso saƙon mu mu gyara.
Wannan yayi
Gaskiya wannan na dan kiyaye abubuwa sosai akan haka.
Ce wannan yayi sosai.
Sannan kuma ɓangare na biyu, gaskiya akram kallah, ina da takatsantsan gurin kwaɗayi.
Kamar na?
Kwaɗayi, kamar za ga wasu mutanen da ake mu'amala da su sha'irai, kwaɗayi yayi yawa a cikinmu, yayi yawa a cikinmu.
Shi kuma kwaɗayi baya cikin ɗabi'ar Annabi.
Mabuɗin wahala ne ma, ji Bahaushe.
Mabuɗin wahala ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wani sahabi ya zo gurin Annabi ya cewa, "Dulluni ya Rasulullah, ya maki Allah, ka nuna mini ala amalin, a bisa wani aiki, wa iza amiltu, wanda in aka tashi, ahabbani Allah ahabbani nasu, Allah ya so ni, mutane su so ni." Sai Annabi ya ce mi, uzuri fi duniya, ka guji duniya. A'a, in ki cin mai kyau shi ne gudun duniya, ko in ki sa riga mai kyau shi ne gudun? A'a, ba shi ba ne ba. Ba shi ba ne ba. Ya zamto duk abin da ya zo a hannunka ba abin kallo ba ne ba, hidimta al'ummar Annabi kake da shi. Hidimta masoya manzon Allah kake da shi. Yana cikin alama ta gudun duniya. Uzuri fi ma inda nasu, guji abin da ke hannun mutane. Misali, kar ka fiye kwaɗayi, ko da yaushe ƙoƙarinka a baka ba ka bayar ba. Ko da yaushe ƙoƙarinka Allah kallon na ƙasa, me yake cewa, na ƙasa da kai kake kallo ko? Ko ba na sama da kai ba ko?
In ka kalli na ƙasa sai ka gode wa Allah.
Ka gode wa Allah. To da yawa mutanenmu, har ga Allah, wannan abin yana damun zuciyata. Har ka ga mutum ko mai kuɗi yana cin mutuncin sha'iran Annabi, ko ya ci ga su nan mu ba su, mu ku zo ku gaya mana shugaba sallallahu alaihi wasallam za mu ba ku. A yaga ka, a yaga sha'iri, a can mutuncinsa, a zagi uwarka, a zagi ubanka, kana mawaƙin manzon Allah.
Wane mutum?
Wacce rigar da aka baka riga ce wacce sai dai kai in ka tona kanka da kanka asiri, amma wallahi riga ce babu tsaraici a cikinta. Sai sutura rigar manzo Allah.
Gaske.
To yanzu bari in baka misali. Kamar Alhaji Mustapha Alhaji, zan baka misali. Da Alhaji Naziru Ciyaman Kyam. Irin su Ali Bashir, bari in baka misali wa'annan mutum uku. Ai mawadata ne.
Na'am. Alhamdulillah.
Kuma ina tare da su, kuma suna suna dan zatin Allah, kuma duniya ta san cewa tare suke da ni, tare nake da su. Wallahi akram kallah, a cikin wa'annan da na gaya maka, ba su taɓa yin wani alkhairi ga wani mutum ka ji shi a bakin wani ba. Suna baka ne, su suna marmari, suna nishaɗi, suna jin daɗi, suna jin daɗi. Kuma tun da nake da su, ni baki da baki ban taɓa roƙa suna ce ga kaza ina buƙata ba, amma sun mun abin da da roƙa ne wallahi ban isa in same shi ba. Kaga su kansu mawadata ya kamata su fanta da irin waɗannan mutanen. Yan faila ne ba.
Gaskiya ne. Akwai wani daga cikin sha'irai yana faɗin, yana bayani kamar irin hakan da kake cewa, yana cewa kamata yayi a ce sha'iri a matsayinka na mai yaban Annabi, ko shugaban ƙasa ka je ka zauna da shi, shi a ran sai ji cewa alfarma kai masa ka zauna da shi.
To yanzu duba Hassanu bin Sabit. Ka duba bargon da Annabi ya lulluɓa masa. Har yanzu wannan bargon ba, har yanzu sai da wujudi yana lulluɓa halitta.
Gaske.
Wannan bargon har yanzu sai da wujudi yana lulluɓa halittarsa har gobe. Wancan a zahiri ka gani ko?
Eh.
Wannan kuma zaka ce ai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati.
Aikin sa ba
To har gobe aikin Annabi yana nan.
Gaskiya ne.
A cikin suturarsa muke yanzu manzo Allah.
Sosai.
Duk abin da kaga waɗannan mutanen na da na ga maka, akwai fa iri irin su din suna nan jingin jingin fa, suna nan iri irin su da muke da su. Wayannan wayanda suka bazu ne a cikin social media a zahiri da aka san mu da su. Dalili da yasa yawan mu'amalan mu da su. Wayannan mutanen na ga maka, yawan mu'amalan mu da su. To ya idan kana mu'amala da wayannan mutanen na ga maka, akram Allah, ko makiyinsu, ko makiyinsu, billahi la ilaha illa huwa, sai ya gaya maka wayannan mutanen mutanen kirki ne. Ko makiyinsu zai gaya maka haka. Saboda me? Abu suke maka. Kuma wannan mutanen da kake ganin su hakan da na gaya maka, akram Allah, babu ba ma iya zama mai hira ta awa ɗaya da su saboda alkunya da girmamawa tsakanin da su. To har gwanda gwanda ma Nazir Ciyaman Kyam. To shi wannan na ɗauke shi irin kaka haka, muna ɗan wasan kaka, eh, muna ɗan wasan kaka haka da shi sosai. Kuma gaskiya lallai wa'annan mutanen da ga maka Sun ban gudunmawa sosai a cikin sha'anin nan namu na foundation ɗin nan da ake kai.
Gaskiya ne.
Eh.
Wato dai na fahimta akwai dai taka tsantsan sosai a cikin sha'anin rayuwa.
sosai Sosai. Shi duk mutumin da kake gani, Allah ne ke kama shi.
Gaskiya ne.
Allah ne ke kama shi.
Gaskiya ne.
Ba kuma a samun haka sai an riƙe gaskiya da amana da kuma rashin kwaɗayi. Duk abin da Allah ya zo maka da shi, duk ƙanƙantarsa, to ka gode masa, naka ne. Kar kai harin sai na nemi babba ta ƙarfi ko sai na kai wani mukami wanda ni misali zan baka. Yanzu in zo in koyar da yaushe a ganin a cikin masu kuɗi, ina zo da su, kuma duk masu kuɗi ne a matsayin na mai yabo na kai na adalci. Saboda ni
Saboda ba jinsin ku ɗaya ba.
Alhamdulillah, ƙarƙari na da su, su zo mu zauna mu yi lamarin Annabi da su.
Shikenan kuwa.
Idan mun yi lamarin manzon Allah da su, su ɗora ni akan shawarwari da kuma taimakon su da za su bayar a cikin gudunmuwar lamarin Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma idan na ce zan shiga cikin su, to ina nuni kenan ni ma mai kuɗi ne.
Haka zahiri za ta nuna.
Haka na ta nuna. Kaga ni ma nake in kutsa kaina Cikin su, inda mai kuma ƙarya nake.
cikin su. Gaskiya ne.
Wanda in ya haƙuri ma inda rabo ko Kai ma ka dan samu kuɗin ko, amma ga ina gurin ƴan uwana masu yabo wanda an zauna a cikin su, an san masu yabo ne ƴan uwana.
Sai ya riski matsayi. Wannan dama an
To gaskiya ni na taka tsantsan akan haka sosai da haka a karkan lau.
Gaskiya ne.
Sosai.
Sai dai Halifa, a duk da tambayar ta wata da tsawo.
To ba komai.
Amma na san bayanin ta zai iya zama mai tsawo kai. Amma ka taƙaice mai ta cikin minti 1 zuwa 2 saboda mun cinye lokaci.
A minti 1 zuwa 2, duk da ban santa ba. Ka dan ƙara mana. Saboda ni yanzu nake
A cikin hirar mu ta gaba zan ƙara dawowa ma da ita.
A'a, ka dan yi ita din yanzu, dan ƙaran 'yan mintuna.
Tambayar shine, da yawa musamman a can shekarun baya-baya, ana kallon cewa kamar ana harkar faɗace-faɗace yayin da kake gabatar majalisa ko kuma bayan kayi ka tashi.
To.
Wasu ma suna ganin kamar shi ma Halifa tsohon ka dai gane bayanin yaran ai.
Kamar tsohon mi? Faɗi da bakinka.
To dan dabar ta kanta.
Eh, dan daba, dan daba.
Ita Dabar, eh, wasu na ganin kamar shi ma Halifa dama ko tsohon dan.
To.
Ya abin yake daga bakinka?
To alhamdulillah, wannan tambaya gaskiya ta burge ni.
Yau amma cikin 'yan mintuna na gaya mana kai mai ta za mu dawo warware ta da sosai.
Na farko dai ni dai mutumin gyaran ne kamar yadda na ga maka a baya.
Na'am.
Wallahi akram Allah ban taba daba ba.
Tarihin ka zai sa in shaida haka.
Yawwa, tarihi na zai saka shaida haka. Ko ban taba shaye-shaye ba. Ko ban taba shan sigari ba. Duk wani abu na maye da ka san shi. Da akwai wani abu da za ga yanzu ma mutane ana dan kurkura, akwai kurkura. Ko gari ko wannan abin na tsofaffi da suke sha Angur ko na iya za ga wasu iyaye za ga ana yan tsofaffi haka girma ana shan angur.
ko na shaƙa ɗin nan.
Wallahi kan Allah ban taba shan sa ba. Duk wani abu na harka shayi ban taba san sa ba. Kawai ni wani irin abu Allah ya mun. Akan Allah kamar yadda na ga maka ina da mu'amala. Duk mutum zan iya mu'amala da kai. Amma ina da geji. Kamar wancan abin da aka ce bana shiga wasu abubuwa na mutane.
Harkoki na sha'irai da
To ai geji ne, ina da gejika a mu'amalata. Kuma akan Allah duk mutumin da ya zo gurin Annabi Muhammadu Dan daba ake magana ko?
Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Akan Allah yan sama da mutum mafi karanci wallahi sama da mutum 200. 200, mutum 200. Wallahi akan Allah a harkar yabona sun daina shaye-shaye.
Allahu akbar.
Ba zagi ba kyara. Kawai mu'amala da nasiha da jan su jiki. Kwamishinan da aka kawo Abdullahi Ismail ne Gumel?
Na yanzu?
A'a, Wanda ya tafi.
Wanda ya tafi?
Ai ya haɗa taron 'yan daba a garin nan. Ya kira na naji a Indo Studio. Har na yi yabo a gurin. Kuma mun zauna da shi mun yi interview. Wanda muka zauna da su muka ba da shawarwari akan harkar daba da daƙile ta. Wanda a yanzu a cikin garin Kano ina cikin wanda na ba da gudunmawa akan daƙile harkar rigimar daba.
Alhamdulillah.
Ko ba zagi ba cin mutunci. Ta cikin siyasa ta ba su shawarwari da abubuwa. Kuma wannan foundation ɗin nawa ya fara taimakawa wasu 'yan dama ma ba. Sanadin sana'a sun daina daba yanzu.
Alhamdulillah, dama ita ce.
Sun daina. Kuma a yanzu wannan foundation ɗin nan yana da hope ɗin ƙoƙarin insha Allah za mu ci gaba ɗaukan su iri irin waɗanda ake ganin su Astaghfirullah. Aka kalla suna ba da muhimmanci ba, suna san annabi.
Sosai, babban muhimmancin kenan.
Suna san annabi.
Sosai ma kuwa.
Wannan wata ɗabi'a ce. Akwai ɗabi'uka da yawa shaye-shayen muni a duniya, ka san su kai ma, ni ma na san su.
Akwai.
Akwai su da yawa.
Akwai.
To amma ita wannan abin da isa tafi tasirantuwa, tafi kyamatuwa, saboda ni a bayyana jama'a ke yin ta tsirara, wata kuma a ɓoye suke yin ta can, wasu a hoton sai a ina da can je ko.
Eh, shine kawai bambancin.
Bambanci, amma wancan kuma ta can din ai ta fi muni.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To wallahi muna ƙoƙarin haka akan Allah, ban taɓa da baba. Wallahi ban taɓa shaye ba, kuma rigima an zo an yi ta, wallahi kamar mun taka samun ɓarawo ne ko mu zo a ƙeriyar da muke je, yan unguwan ne suke rigima, su ba mu san ana yi ba. Sai ba mun fara madarasin sai a ce ai rigima ake da yan unguwar. Ba a yara na babu dan daba, babu dan shaye-shaye. Yaro na guda ɗaya baya shaye-shaye, ba a yi shaye-shaye. Ni asali ma akar wallahi na gaya maka fa, mu a ɗariƙan matijaniya akar wallahi babu ma shan sigari a shan Bala tana abin da bai to ya kuma ni zan zo ina yi.
ita abin da ya fi shi. Gaskiya ne.
To wannan kawai abu ne shi dan adam baka hana shi da ya faɗa abin bakin sa.
Gaskiya ne.
Kowane mutum baka rasa shi da ya ce kaza, ya ce kaza, to kuma ba za ka hana shi ba. Kuma kullu zini imatun mahsudin. To ta iya yiwuwa watakil hasada take janyo ake bata mu da wannan abubuwan, watakil wani abu ne kuma na daban wasu ke kallon mu da shi. To amma na mai wayewa da masoyana da duk ma ko ba masoyan ba, masoyan ma da suke ganin su akan kansu ai su makiya ne, to mu ba mu ɗauke ku makiya, masoyan mu ne ku. Eh, masoyan mu ne ku.
Gaskiya ne.
Da mu koya ba amma da wannan din kun ƙara mana wani hope ne na cewa kan ma mu sake mu saba lamba ma mai wani abu wanda ya zama to ba an tabbatar da wancan abu ba.
an tabbatar da
Kuma kuna da tasiri, masoya ne mu a gurin mu.
Gaskiya ne.
Eh, wallahi akan kallah ba wata harkar ni da ba da taɓa yin ta kamata haka.
Gaskiya ne.
Kuma mahaifina kamilallen mutum ne.
Alhamdulillah.
Ubana ne tsatsan mutum ne. Ina zaka ina ta ubana, ina san sa.
A gaskiya ne.
Ina ji da shi.
Ai da haka.
Eh, ina ji da shi ne sosai.
Gaskiya ne. Sai dai a Halifa.
Na'am.
Akwai wata mas'ala da yawa ta kan dan ya matsa hazo. Yawwa. Shine aka ce Halifa Sunusi. Akwai wata matsala da aka taɓa tattauna a wani gidan rediyo daga cikin hirarraki da ake gabatarwa da shairai makamantan haka. Wani ya kira waya ya ce sunansa Halifan Halifa Sunusi daga Ɗan Batta.
Namijin duniya.
Yawwa. To sai ake mamaki, to ya za a ce halifan wani halifa kuma shi ma halifan wani halifan Sunusi kenan. To sai aka yi. To don haka tsakanin mai tambaya da masu bugowa da sai da ma an dan ya matsa zuwa kan wannan tambaya. To duk da na kira na warware, amma ba zan faɗa abin da na warware din ba sai in na ji daga gare ka ya abin yake tukunna.
To na farko sunana Muhammadu.
Na'am.
Sunusi. Ita Sunusi a Hausa uwa muka same ta ko? Koko ba a Hausa aka same ta ba?
Sunusi?
Eh.
Kamar Fulatanci ne na.
Fulatanci ko? Yawwa. To mahaifina da Muhammadu Sanusi samu. Halifa Muhammadu Sanusi Murabus.
Na'am.
Murabus.
Na farko.
Na farko.
Na'am.
Lokacin da ya wafati, rana aka haife ni.
Na'am.
Ba ma abin ne shi ba na fito duniya.
Na'am.
Ba abin ne shi ba.
Eh.
Dan in tarihin da kamar iyayen suka ba da ban san da yi zan ce.
Eh.
Eh.
An sanar da rasuwa.
Da yamma dai aka binne sarki.
Na'am.
To ni kuma yana rasuwa mahaifina ke gaya mun
Sanda aka haihuwa.
Aka a lokacin aka haifa.
Na'am.
To da aka haife ni sai magana ta zo ga Sarki Muhammadu Sanusi ya rasu.
Ya rasu.
Mahaifina ce to ba ma ya gari.
Na'am.
Ina tunanin dai a yadda tarihin ya zo baya gari, sai ya sanar to tunda ga abin da ya faru, to a sanar cewa a yi mun huɗu ba da Muhammadu Sanusi.
Na'am.
Muhammadu Sanusi. To shine sai ake min khilafa.
Na'am.
Da wancan sunan sai ake ce min khalifa.
Kasancewar shi khalifa ne Na gane.
Kamar wani kamar takwara kenan. Takwara.
Na'am.
Takwara.
Ce shi halifa ne da wancan.
Takwara. Eh, takwara. Kamar takwara kenan, ni na wancan kenan.
Na gane.
Sunansa na farko kenan.
Halifa Sunusi ƙwarai kuwa.
Yawwa.
Eh.
Kamar yanzu muka ɗauki Maulana shugaban Tijjaniya na ƙasa, Sarki Muhammadu Sanusi na yanzu. A za ga shi ma ai sunan wancan ne.
Aka sa masa.
Kwarai kuwa.
Sunan wancan ne aka sa masa. To kamar haka ne.
Na'am.
Eh, kamar haka ne. To sai mutane za ga ba a fiye kira da Muhammad din ba sallallahu alaihi wasallam sai da ƙarfin sunan.
Gaske.
Ba wai sunan yara ne da ni ba kan kala. Babban suna ne da ni.
Wane mutum ya sunan mu ɗaya.
Babban suna ne da ni wallahi.
Ya sunan mu ɗaya.
Ka ku ba gurin ƙaunar annabi wallahi.
Ni ma Muhammadu Nasiru ne ce.
Ba za ka gwadan ƙaunar annabi ba. Babban suna ne da ni.
Gaske.
Wallahi ina son manzo Allah da gaske. To shi sa ba na ya samun sunan Muhammadu. Muhammadu Sanusi.
Gaskiya ne ake lakabi
Za ka sai a Khalifa Sunusi. Za ka wasu ma suna ɗauka Sunusi to ko sunan mahaifina ne, a'a. Sunan mahaifina Muhammadu Kabir.
Na'am.
Duk sunayen annabi ne a gidanmu.
Ake gaske.
Akwai Muhammadu Nazir, shi ne babban mu. Akwai Muhammadu Hafiz, akwai Muhammadu Mustafa, akwai Muhammadu Ahmad, akwai Muhammadu Gibrima, akwai Muhammadu Mansur, akwai Fadima, akwai Amina a gidanmu. Ga kuma mahaifiyata.
Wato wannan Duk irin zirin mu gare ku.
Hawwa'u. Mahaifiyata Hawwa'u. A kan kalla.
Kaga muna da Muhammadu Aka ce to duk muna da wanda kaga muna da Muhammadu Badaru a maza kenan.
Dangin annabi kuma ka hada a gidan.
Ma da Muhammadu Jamilu, ma da Muhammadu Bashiru, Ga Muhammadu Nasiru, Akwai Muhammadu Naziru, akwai Muhammadu Muktaru.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Amma da 'yan gidanmu Abubakar ne kawai, shi ma an ka koma
Kar mai da filin namu filin abun. To wannan dai gaskiya sunana Muhammadu Sanusi.
Gaskiya ne.
Da Khalifa Sunusi. Wasu zaka sama suna cewa a me yabo yayi yabansa. Wani mai yabo yayi yabansa a Sise. Wasu ma laƙabin da suke mun duk mun kirai. To suke to kowa ka san da irin sunan zai yafa maka shi.
Gaskiya ne.
Kowa da irin sunan zai watsa maka shi da abubuwa da haka dai.
Da yawa dai sunan da aka samu dama soyayya ce ne take sawa.
Soyayya take janyo ka ji wani ya watso kaza wasu abubuwa. Wasu ba su suna kira ne mai ko da komai. Wata waƙa ta ko da komai ko ba kuma annabi ne sirrin komai.
Amsar da na ba da a wancan da nake gaya maka aka dan sai za a samu turka ta yi daidai da abin da ka faɗa.
To alhamdulillah, to alhamdulillah.
Eh, ce lalle haka nace Halifa Sunusi shi sunan ne haka. Ba wai halifan wani sha'iri ba ne ba.
A to ai ni aka Allah gaskiya har ga Allah ban taɓa ma zama a ƙasan wani sha'iri ba.
Yawwa, to shi ne amsar da na ba da.
Ban taɓa zama a ƙasan wani sha'iri ba wai a ce wannan sha'irin shi ne mai gidana. Sai dai in yi kinaya kamar dole ka yi uba a yanzu sakamakon yadda zamanin ya rikici. Ina uba da iyaye bila adadin da akwai su da yawa a yanzu.
Gaskiya ne.
Ina uba da su sosai a yanzu, iyayen sha'irai suna nan jingim, to amma in mun dawo zaka ji suwa iyayen nawa.
Insha Allah.
Ya alfarma annabi.
Masu kallo da sauraron mu, a kun je da tattaunawar mu ta kasance a wannan rana tare da Khalifa Muhammadu Sanusi, wanda aka fi sani da Mai Yabo a wani lakabin. Kuma tattaunawar mu tana da tsawo. Na san ku kanku kun san ma da tambayoyi jingim, waɗanda wasu tambayoyin dama da gare ku muka same su, wanda kuma ba a ji su ba. To za mu ɗora da tambayoyin mu insha Allah a shiri na biyu, wanda Halifa zai kuma ba mu lokaci wanda za mu tattaunawa cikakkiya akan harkokin yabo da suka shafi wanda yake yi na yabon shugaba alaihi salatu wasalamu. Sai dai muna godiya ƙwarai da gaske da babu lokaci da aka yi.
Masha Allah, da girmama da kuka tabbatar da mu da cewa mu masoya annabi ne.
Ko shakka babu.
Kuma ku kaddara mu cewa mu tijjanawa ne. Yan faila Shehu Ibrahim, har kuma ku mana tambayoyi a cikin abin da muke kai.
Gaskiya ne ƙwarai da gaske.
Kuma dama yana da kyau dan adam da duk abin da zai san ilimin sa.
Sosai.
Ya san ilimin sa.
Sosai, wannan haka ke kaida ce ta addini.
Da kuma na ji daɗin wannan abin.
Gaskiya ne.
Wanda kuma ƙofa ta abu da take. Da duk wanda ya jiyo ni da furtan da na yi da abubuwan da na faɗe su, wanda ya hango wani gyara, to dama ni mai kuskure ne.
Gaskiya ne.
To ƙofa a buɗe take, ko ya kira mu a waya, ko ya kira ni ce kalma kaza da ka faɗa ba haka take ba, kaza take. To kaga ka ƙara ilimi.
Gaskiya ne.
Ko?
Gaskiya ne.
Ka ƙara ilimi, ta kallon oraf kai magana sai a san ka.
Gaskiya ne.
Domin yi magana ba ku san mu ɗin ba ne ba, a ku san wai rashin ilimin mu ne.
Ya yi mutu.
A matsayin mu na ɗalibai kuma muridai. To gaskiya na ji daɗi sosai, na ji daɗi da wannan kira da aka yi mana, kuma ban taɓa zuwa gidan wani rediyo ba. Ba na zuwa gaskiya.
Gaskiya ne.
Amma gashi nasarori kuma sun sama kan zuwan ya ba da fa'ida.
Sosai ma kuwa.
Ban taɓa zuwa ba. Saboda ni mutum da gaskiya mai surutu. Dan za mu iya awa 2, 3 ni da kai nan ko a jikina.
Babban magana.
Abin da nake da shi, abin da san shi zan gaya maka. An ban sani wani abu zan ce ban sani ba.
Gaskiya ne.
Ba wata dirba da za ku sani ko abubuwa ko in zo in ƙaryace ƙaryace. To ƙaryace ƙaryace me zan yi?
Abin da ba shi ke
Akram kallah, ba wani ƙarshe ƙarshen zan tsaya in yi abin da na sani. Eh, na san kaza, ban sani ba.
To gaskiya ne.
Kai idan kana tunanin ka sani ko ka kawar matsayi ko wasu abubuwa, to mukamin ku ne. Kuma inda rabo mun hau, in kuma rabo, abin da Allah ya mana mun gode masa, alhamdulillah.
Gaskiya ne, Halifa, muna godiya ƙwarai da gaske. Sai a yi ban kwana da masu kallo da sauraro.
To alhamdulillah, to muna ban kwana ga yan uwa. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara kusanci, Allah ban mu da annabi. Allah kuma ka haɗa mana kan sha'iran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baki ɗaya na duniya baki ɗaya. Kuma dukkan wani abin ki Allah ka ije mu da shi. Allah ka sa mu ta yaban annabi Muhammadu da ganin ƙadarinsa da girmansa, ba tare da son zuciya a ciki ba, ba tare da son wani mukami ko son wani girma ba. Mu yaba annabi dan ya isa, mu yaba annabi ba don wata buƙata a gare mu a gurin shugaba ba, wanda muna da bukatun sosai, to amma mu yabe shi dan zatinsa, dan girmansa. Wannan falala tasa, ikonsa ne ya mana duk abin da muke so. Kuma ba ma yanke raja'in mu a gurinsa kaɗa'an, ya san abin da ke cikin ruhi mu kuma zai cika mana shi.
Insha Allah.
Allah ƙara annabi wasila da fadila fil jannati.
Amin.
Ahlul baiti shurafa'u, Allah ƙara musu karama ta zahiri ta baɗini.
Amin.
Allah kuma ka bar mu da ƙaunar bayan Allah baki ɗaya.
Amin.
Sabon annabi. Allah ka ƙara mana ƙaunar sayyida Fadima.
Amin.
Karamallahu wajahu azamallahu sha'ana.
Amin.
Wato na so ka zunguro ni a cikin sayyida Fadima.
Zan zunguro ka nan gaba.
Na so ka zunguro da ka ji magana.
Za mu zo gabar in Allah ya yarda. Za mu zo ta insha Allah.
Na so an zunguro akan sayyida Fadima.
Insha Allah za mu zo.
Amma babu komai, za mu haɗu.
Eh, insha Allah.
Za mu haɗu. Allah ƙara wa sayyida Fadima.
Amin.
To me zan ce Allah ƙara mata nima? Kai ba komai. Komai nasu ne ai. Imam Ali ma me zan ce Allah ƙara masa? Komai nasu ne ma.
Gaskiya ne.
Eh, me zan ce Allah ƙara masu? Komai nasu ne. Duniyar tasu ce, lahirar tasu ce.
Gaskiya ne.
Allah ƙara mana ƙaunar su.
Amin, amin.
Allah ƙara mana ƙaunar su.
Amin saboda
Ƙaunar Ahlul Baiti baki ɗaya sharifai.
Amin ya Allah.
Eh, kai ne ka sa ni abubuwa sai fitowa suke a cikin ruhina ba. Gashi ka ce sallama zan daban kwana ma. To amma ka sa sai abubuwa sai fitowa suke a tare da ni.
Za mu
Dan na so ka wulla ne ma cikin gidan sharifai.
To duk za mu dawo za mu To nan gaba za mu zo.
A ma wai ya ake bin su. Kuma suwaye a duniya.
Allahu. Eh.
Eh, saboda wasu ba san suwaye ba.
Halin annabi ba.
Eh, ba san girman su ba. Suna wasa da janibin sharifai.
Wane mutum?
Eh, Banda su kuma tuni Allah ya shafa ma duniyar.
Wane mutum? Wallahi kuwa.
Tuni Allah ya shafa duniyar.
Wallahi kuwa.
Can ga hadisin annabi can. Ka san makaranta biyu ce a duniya. Akwai makarantar yadda ake cusa ƙauna annabi da ahalin gidan annabi. Akwai makarantar littafi, yan fiqhu kenan. Yan fiqhu. Su kuma suna da wuya in yi shiru kan malamai su zane ni. Ku ya haƙuri, tsokana ɗanyi ne da iyaye na. Tsokana ɗan na ɗanyi da barkwanci.
Gaskiya ne.
Can annabi yana cewa addubu auladakum ala salasati khisalin. Hubbu nabiyyikum wa hubbu ahli baitihi. Kaji ba, hubbu nabiyyikum, san annabi.
Matakin farko.
Wa hubbu ahli baiti.
Na biyu.
Ka sa a wancan farka faida ba a waƙa ta faida ma na sako wani sharifai.
Na'am.
A cikin faida ma sai ka so sharifai.
Gaske.
Ai a waƙa ta wacce nake yin ta wannan a kowa makaranta ta nake cewa ya ba in yas barhama barhama ya ba in yas. Nake cewa menene faila din na lissafo su hadda ƙaunar sharifai. A nan hadisin na ɗauko nasa.
Na'am.
Eh.
Na'am.
Ko in ce a nan sadatin namu suka sa, ban isa ba ne in sa.
Allah ya saka.
A cikin faida din suka ajiye ya kau ƙaunar sharifai. Eh, addubu alaikum ala salati khisal hubbu nabiyikum. Kula daftar da ƴaƴanku da su ake kenan iyaye. Ai a gida ake ɗauko ƙaunar annabi, a nan kake fara gani. Sannan uban ya raine ka cikin annabin, yana gaya maka waye martaban maza, maulidi ya zo a yi muku alibidi duk annabi, a yi kaza, a ɗinka ma farin kaya a sama duk dan annabi, an ake koya da sai annabi.
Gaske.
Wa hubbu albayt wa qira'atul qur'ani, da karatun alqur'ani. To duk idan ka ɗauki annabi abubuwan guda uku suna fa cikin faida ɗin da na kulla su. To na so mu dawo cikin sharifai. To amma insha Allah sannan muka dawo cikin sharifai za mu zo za mu ji martabar sharifai. Alfarma annabi, na gode sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa Halifa ya samu halartar wannan mazauni namu, wanda gashi da bakinsa kun ji cewa wannan shine zama na farko da yi a irin wannan zama da ake tattaunawa da sha'irai, wanda wannan abun alfahari ne gare mu, kuma mun gode ƙwarai da gaske da dukkan 'yan rakiya da suka yi ma Halifa rakiya, da waɗanda suka ba da gudunmawa irin su Alhaji Mustapha Haladu Mai Citta da kuma Alhaji Naziru Ciyaman Kem da kuma Sharif Abba.
Saidi Al'amin Mukhtar shine wanda ya kula mana da ɓangaren kyamara wannan shiri ya zo gare ku kamar yadda kuka gan shi. Saidi Adam Ambassador shine wanda ya shirya kuma yake bada umarnin wannan shiri a kowane mako. Saidi Abba Sadisu Kabuga shine wanda yake kula mana da ɓangaren haske da dukkanin masu bada gudunmawa a wannan tashoshi na Babullahi TV da kuma Zinatuddin TV. Ni da na gabatar, Nasir Matazu, nake cewa sai wani mako insha Allahu, mu kasance lafiya.